Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 156. Ko Rimsha ta taɓa gaya wa Akilar, in dai ɗaya daga cikin triplets yana son ta ya aure ta, to dukkan su uku za su so ta, har shi ma Lion, dan suna son abin da ɗayan su yake so. Bare kuma yanzu da take matar Asif ɗin, dole ma su shanye su danne. Bugu da ƙari ga irin rabo da yankar ƙauna da aka yi musu. Ai kukanta mai hujja ne, dole ta yi, dole su ma su danne su bar ta ta yi ko za ta samu sauƙi. Sun ɗauki lokaci suna bincikar Asif ɗin, amma babu wata alama da take nuna yana raye. Can kamar daga sama suka ji saukar hannunsa. Nan take numfashin ya fara fita da sauri da sauri, ƙirjinsa na harbawa. A zafa Arif ya duro ƙasa daga saman gadon ya nufi wajen drawers da ke wajen mirror don ya kawo oxygen su saka mishi numfashin ta daidaita. Ya kuwa yi sa'a suna da shi, don suna tafiya da abubuwa irin haka. Duk wasu kayan taimakon gaggawa da ta shafi lafiya suna tafiya da shi don yanayin aikinsu. Tana iya yiwuwa a harbi wani daga cikinsu da bindiga ko makamancin haka. To shine dalilin da yasa duk inda za su je suke ɗiban kayan kula da lafiya na agajin gaggawa. Sanya mishi Lion ya karɓa yayi da numfashin ta daidaita. Sun kuwa yi sa'a ta daidaita. Sai dai bai buɗe idanu ba, kamar ma bai farka ba. Sun dai tabbatar yana raye bai mutu ba. Kika bai Arif yayi a bayan Lion ɗin yana soke numfashi tare da zuba ɗimbin godiya ga Ubangijin da ya sanya Asif bai mutu ba. Da ya mutu aida sun shiga uku. Juyawa Lion ɗin yayi suka rungumi juna. Allah ne kaɗai ya san irin farin cikin da ke cikin zukatansu. Sosai suka kankama juna har 'yar washewa idanun Lion yayi. Bawan Allah, suna mutuwar ƙaunar junansu. Ita ma Akila shiru ta ɗanyi ganin Asif yana numfashi. Ladar Rumsha kwam murna a wajensa ya wuce misali. Allah sarki, ita kam Rumsha tana cikin bedroom ɗinta kwance a jikin Jahan tana hawaye. Ba san me yake faruwa ba. Ba san cewa doguwar suma mai kama da mutuwa Asif yayi ba. Ta ɗauka ya mutu ne. Abokin shagabarta da zuba hira sun yi sabo sosai da shi. Wunin ranar dai a cikin bedroom ɗin suka wuni. Akila ta ƙi yarda ta matsa daga jikin gadon. Gani take idan ta tashi wani abin zai same shi. Shi kuma a lokacin bai farfaɗo ba, yana da numfashi. Lion da Arif duk ba su matsa daga wajen ba, su ma suna ganin kamar idan suka matsa wani abin zai same shi. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya sake isan wa mutanen Washington akan Asif bai mutu ba. Nan ne fa su John suka ce su gaskiya za su zo su gan shi da idanunsu. Lion bai hana su zuwa ba, Daddy ma dai bai san me yake faruwa ba, ya kafe sai ya biyo su John sun zo tare. Shi ma Lion ya bar shi ya zo don ya lura haƙurin daɗin nasa ya fara ƙarewa akan rashin su a kusa da shi. Kada ciwon sa ta yi ta ƙara ci gaba. Yanzu sun fara murna sauƙi ya samu, to kada a koma gidan jiya kuma. Gara ya bar shi ya zo. Shine yasa ya ƙyale su su zo tare. Shi kuma TGA sai ya ƙara samun sauƙi, nan da next week zai zo. Da misalin ƙarfe 6 na yamma duk sun haɗu a cikin bedroom ɗin Lion, har ta su Rumsha sun zo. Lion, Arif suna saman bed kusa da ɗan uwansu. Ita kuma Akila tana zaune saman bedside drawer tana ta kallon mijinta ba ko kyafta idanu. Hayaniya ne ya fara tashi a waje. Sojoji ne da su Abba sun biyo Akila. Abba ne da Abi sai daɗin Jeli, Irfan da kuma Akil da ya yi musu jagora. Sojojin sun hana su shiga gidan. Shi kuma Abba dan zafin rai ya ce dole sai ya shiga ya je ya ɗauko ‘yarsa. Jin hayaniyar ya sa Arif miƙewa ya nufi wajen. Daidai lokacin kuma ɗaya daga cikin sojojin ya ɗaga bindiga zai harbi Abba a ƙafa dan ya ce sai ya shiga. Daga musu tsawa Arif ɗin yayi yana faɗin, suna hauka ne za su harbi mutum ba su san waye shi ba, laifin me yayi musu za su harbe shi? Sorry sir suka fara cewa. Bai sake bi ta kansu ba, yayi wasu Abba iso zuwa cikin gidan cikin mutunci yana mai ba su haƙurin abin da sojojin suka yi. A falon ƙasa ya sauke su dan bai san da me suka zo ba, kada su je a falon sama ya zama da ɗaga murya suka zo, Lion ya jiyo su suna ɗaga murya ya zo ya kwaɓe komai. Dan kaɗan daga aikin su ne idan suka ɗaga murya ya sanya a ba su hukunci mai tsanani, bayan kuma shi ya je ya ɗauko musu yarinya kamar shi ya haifa musu. So yanzu sun riga da sun zama family ɗaya tunda dai Akila da Asif aure ya ɗauri ba warwarewa. Yana da kyau su daraja iyayen Akilar, kuma yana da kyau su ba su kulawa tunda suna da damar da kuma fawon yin hakan. Zama shi ma ya cikin sanyin murya ya ɗaga Abba da Abi gaisuwa. Fuska ba yabo ba fallasa suka amsa. Miƙa wa daɗin Jeli hannu yayi dan su gaisa saboda suna kusa da juna. Ya raina daɗin Jeli yana yi mishi kallon matashi dan ya gan shi ɗan ƙwalisa. Yana yi mishi kallo kamar su yake. Bai san ba haka ba ne. Dadin Jeli ya girme su da kwalmasu shekaru 8. Kawai yana da ƙaramin jiki ne da kuma kyau irin Naurat. Shine har da wani miƙa mishi hannu yayi dan yana ganin ai duk sa'annin juna ne. Miƙa Irfan da Akil ma hannu ya suka gaisa. Abba ne ya fara cewa sun zo ɗaukar Akila. Shin nuna ko in kula ya ce, Akila ai matar aure ce. Ba ta yadda za a yi ta fita ba tare da izinin Asif ba, amma ku yi haƙuri, idan Asif ɗin ya farka zan gaya mishi ya kawo muku ita har gida ku ganta. Har ci ransa Abba ya ji daɗi da ‘yarsa ta auri zaɓenta, amma kuma sai ya ɓoye tare da ɗora fuska yana faɗin, ban gane matar aure ba. Waye ya sai ɗora wa ‘yata aure ba tare da izini na ba? Ai hakan san ba mai yiwuwa ba ne. Idan ma an ɗora aure dole a warware, kuma bai ma ɗauru ba tunda ni ubanta ban bayar ba kuma babu waliyi. Karɓar zancen Abiye da cewa, ta yaya za a yi ma a ce an ɗora wa yarinya aure ba tare da izinin iyayenta ba? Wannan aure bai yiwu ba. Kawai ku ba mu ƴanmu mu tafi don ba hayaniya ko wani abu ba ne ya kawo mu.
Akil da shiru ya zuba musu idanu don shi ransa fes ƙanwarsa ta auri zaɓinta. Shi ai sun faranta mishi yadda yake mugun ƙaunar Heartbeat ɗin nan, ai baya son ɓacin ranta, so da haka shi ba ma zai saka baki ba. Shiru Arif yana jin su suna ta surfa zance son ransu. Su dai dole a kira musu Akila su tafi da ita. Ya rasa me zai ce musu. Sai kawai ya bi su da ido. Shi dai ba zai iya yi musu rashin kunya ba, ba kuma zai gaya musu magana mara daɗi ba. Shi yasa ya bi su da idanu. Kamar soka a radu suka ji muryar Lion yana faɗin, "Ina buƙatar ku yi min shiru don ban son hayaniya." Yi magana yana sakowa ƙasa. Bin shi da idanu suka yi har suka sako zuwa ƙasa. Daɗin Ramsha tare da Imran ma a tare suka sako. Jahan da Ramsha su ma a tare suka sako. Nufar hanyar fita daga falon Lion ɗin yayi ba tare da ya sake ganin inda suke ba. Lion sun zo suna son tafiya da matar Asif ne, cewar Arif. Kamar bai ji me Arif ɗin ya faɗa ba, ya ci gaba da tafiyarsa. Sai da ya kai bakin ƙofar fita daga falon sannan ya ce, "To ba sai su ɗauke shi ɗin mu gani ba." Ya kai ƙarshen magana yana ƙoƙarin sa kai ya fita. Wai ta yaya za a yi a ce kun ɗora wa yarinya aure ba tare da yardar iyayenta ba ne? To ku sani auren bai yiwu ba don ba ta da waliyi, dole ku ba mu 'yarmu, cewar Abi. Jiyowa Lion ɗin yayi yana ƙarewa Abi kallo. Ganin bai maga abin da zai mara a fuskan abin ba ne yasa ya kawar da kallonsa, don a cewarsa idan ya mara abin zai suma ko mutuwa. Za ku iya tafiya don bana son abin da zai takura wa Asif a yanzu. Yarinya kuma ta riga da ta yi aure. Idan kun ga ta fita daga gidan nan to ita da mijinta ne. Shine abin da Lion ɗin ya ce da su. Ba zai yiwu ba, dole sai kun ba mu 'yarmu. Babu wanda ya isa ya tsara mana ga abin da za mu yi a rayuwarmu, don haka ba ku isa ku ce ga abin da za mu yi ko abin da za mu yi da 'yarmu ba, cewar Abi. Shiru yayi bai sake magana ba don shi maganar sa ma mai tsada ce, ba mai arha da zai tsaya ba da amsa akan komai ba. Ganin abin yana neman kwaɓewa ne yasa a Arif yayi saurin cewa, "Please uncles, ku kwantar da hankalinku mu fahimci juna, komai mai sauƙi ne." Cikin ƙunar rai Abba ya ce, "Babu zancen mu kwantar da hankali a nan." Dan ba ƙarya ya ji babu daɗi abin da Lion ya yi musu. A cewar Abban ai ya raina su, ba san cewa shi a haka yake ɗaukar kowa ba ma. Su ya ma yi musu da sauƙi don sun ba wa ɗan uwansa abin da ya fi so da kuma ƙauna. Da wasu can ne wallahi ba su isa su shiga cikin gidan har cikin falo za su ce za su gaya masa magana a falonsa ba. Sai ya ci ƙaniyarsu. Amma su ko ba komai sanadiyar su Asif zai yi farin ciki. Dama kuma shi Lion baya raina alkhairi kuma baya mantawa. Shi yasa ya ɗauki zane ɗaya daga cikin wanda Rimsha ta yi mishi. Abi zai sake yin magana da Rimsha yayi saurin tare su cikin yaren Tartar, wato yaren mahaifiyarsu Naurat, dan ma kada su Rimsha su ji abin da zai faɗa. Yaya babba, dan Allah ya isa haka, ku yi haƙuri kada ku sanya wannan abin a ranku, kada ku yi abin ya zama wani babban kes. Wayannan da kuke gani haka suke, haka Allah ya yi su. Idan kuka matsa ku ne za ku sha wahala, dan ba ku da wani abin da za ku yi sai haƙuri. Dan Allah ku bar maganar nan haka ya isa, ku yi haƙuri. Ni Hussein, ni na ba su auren Akila, ni ne waliyinta. Ko ban kai na aurar da ƴarka ba ne yaya? Babbar magana. Zuba mishi idanu suka yi sun kasa magana. Miƙewa daɗin Jedi yana faɗin, "Ya Hussein, dama na faɗa musu wallahi kai ne His Excellency Nawazuddin, amma shine ka ce mana ba kai ba ne ko?" Dan kawar da kansa yana faɗin, "Yanzu ma dan farin cikin Asif yasa na gaya muku ni ne ai. Yanzu tunda kun san waliyin Akila sai ku ƙyale mini Asif ɗina ya huta. Kun kusa kashe min shi. Da shi kenan ya mutu fa, da kuwa sai kun biya dan ba zan yafe muku ba." Yayi magana on a serious note. Abba da Abi dai sun kasa yin magana don ko sun rasa da bakin da za su fara yi mishi magana har su nemi gafararsa. Shi kuma Lion wucewa ya fita abinsa. Ganin sa Abi sun kasa yin magana ne yasa ya ce, "Yaya lafiya kuwa?" Shiru suka yi ba wanda ya yi magana. Ƙarasowa kusa da su yayi yana sake tambayar su me yasa suka yi shiru. Su kuwa abin da ya faru a baya ne ya dawo musu sabo. Kallon Jahan da Rimsha da ke tsaye cikin harshen Turanci ya ce, "Ku zo ga baffanninku yau kam na bayyana muku su." Kallon Rimsha Jahan ta yi da mamaki, ita kuwa ko a jikinta dan ita dama ta riga ta sani kafin Daɗi ya koma Washington ya gaya mata Imran yayanta ne, don haka ta sani sai bata damu ba. Ƙarasowa wajen suka yi, ita dai Jahan tana mamaki, wai dama daɗin su yana da ƴan uwa ne? Ita ta ɗauka ma shi maraya ne bashi da kowa kamar yadda mutane suke faɗi. Yau dai gashi ya nuna musu. Kusa da Abi Rimsha ta zo ta zauna dan shi ta sani shine take rayuwa gidansa da Imran, bata san Abba ba. Rungume ta abin yayi kamar zai yi kuka, ita kuwa Jahan ta ki zuwa wajen kowa, ta tsaya a tsakiyar falon tana bin su da idanu. Hannu Abba ya mika mata akan ta zo, dan juya ta ta dan kalli daɗin ta, carab suka haɗa ido da Arif. Kashe mata ido ɗaya yayi yana faɗin, "Me ke wani kallo na da wani idon ki a wajen?" Guntun tsaki ta ja kafin ta ƙarasa wajen Abban tana faɗin, "To me zan kalla a tattare da kai dama, mummunar fuska ko me?" Dadin ta ne yayi saurin cewa, "Ke baby, wallahi ki kiyaye ni, bai fi ki kyau ba ne da zaki ce mishi mummuna." Murmushi Arif yayi kafin ya ce, "Yes my uncle, I love you so much. Gaya mata na fi ta kyau, ita ma ta sani. Har da satan kallo na take ta ga fine boy. Bata san ina ganin duk abin da take yi ba ne ai." Turo baki ta tare da miƙa daga wajen Abba za ta bar falon don sun ɓata mata rai. Cikin sauri daɗin Jedi ya riko ta yana faɗin, "Rabu da su. Sun taɓa ganin namiji ya fi mace kyau ne? Ai ke ƙarshe ce a kyau, baki ga idonsa kamar bol ba ne?" Dan yaƙe ta yi kafin ta ce, "Yes, ni ma ga baffa na zai karɓa min." Rimsha ne ta karɓi zancen da cewa, "Wallahi baffa ya Arif ya fi ta kyau. Jibi kanta ƙato fa, shi kuma nasa daidai, ga gashinta kamar na gwaggo ba kyau, idonta kamar na." Ba ta kai ƙarshen maganar ba daɗin Jeli ya wurga mata harara yana faɗin, "Saboda ta fi ki kyau ne kike kishi ko?"
No uncle, gaskiya baby bata fi our queen kyau ba. Ita fa queen ita kaɗai ce, daga ita babu wata kyakkyawa a duniya. Kawai fa bebin nan dan ta yi sa'a ne nake kula ta, kuma ta yi sa'a dan ta ɗan yi kama da uncle shine ta yi kyau, cewar Arif. Miƙewa Jahan ɗin ta yi fu kamar wata kumfa ta fita daga falon tana faɗin za ta kama Rimsha. Wallahi sai ta cire mata haƙoran gaba ta zama bata da haƙori. Dariya Abi yana jin tsantsar farin ciki a ransa. Nisa Abba yayi tare da fara ƙoƙarin bawa Daɗi Rimsha haƙuri. Dakatar da shi Daɗi yayi yana faɗin komai ya wuce, don haka a bar shi a ya wucen kawai. Please kada ku dawo da komai, bana son tunawa. Ni har ga Allah na yafe muku, so ku manta kawai. Jinjina mishi kai suka yi, Akil da Irfan dai sai bin su da idanu kawai suke yi. Shi kuma Imran tun ɗazun ya fita amsa wayar Jeli da ta kira shi da layin Ami, dan har yanzu bata da waya. Hira suka fara zuba, sam Daɗi Rimsha ya ƙi yarda su dawo mishi da abin da ya wuce. Sun so ya gaya musu a ina yayi rayuwa bayan barinsa gida ina ya je, amma ya nuna sam baya son maganar, da haka sai suka ƙyale shi zuwa gaba idan ya saki jiki sai su ji komai. A ɓangaren cikin bedroom na Lion kuwa, wato wajen Asif, su Lion suna fita Akila ta matsa kusa da mijinta. Daidai saitin kunnensa ta kai ɗan bakinta, a hankali ta fara mishi magana kamar mai raɗa. Heartbeat, ka tashi kaji, ka tashi ka kalle ni in ganka, ina kewan muryarka. Tun fa da safe da na ji ban sake ji ba, kana so na ne na yi rashin lafiya? To ni dai gaskiya ka tashi ko na yi maka kuka. Kuma idan na fara kuka ba zan yi shiru ba. Ina son in ji muryanka mijina, ni gaskiya ka tashi. Da yake Lion ya sanar da Arif ya ɗora musu aure a gabanta tana ji, shine ta san cewa mijinta ne. Ba na haka ba za ta sani ba, dan a lokacin da aka ɗaura auren tana sume. Dan kwanto da kanta a saman ƙirjinta ta yi, tana mai ƙara ci gaba da magana. Wai ba za ka tashi ba sai na fara kuka? Yanzu fa kai mallaki na ne, ni ma kuma mallakin ka. To ka tashi mana my heartbeat. Ka tashi mana, bari na yi maka tausa kaji? Sai kukan shagwaba da ba hawaye take yi mishi, shiru bai motsa ba. A haka aka kira sallar magariba, tana wajen har lokacin kuma kanta a saman ƙirjinsa. Sai zuba shagwaba da surutu a hankali kamar mai raɗa take. A haka Lion ya shigo ya same su. Kallo ɗaya ya yi musu ya kawar da kansa tare da nufar toilet don ya yi alwala su je masallaci. Bata san Lion ya shigo ba ma, tana can duniyar surutu ga shagwaba. My heartbeat, ka tashi na baka abinci a baki, tun fa da safe baka ci komai ba, ni ma yunwa nake ji, amma ba zan iya cin komai ba sai abin da ka bani da kanka. To ka tashi ka bani a bakin nan na ci. Duk surutun da take Lion yana jinta, ita ce bata san ya shigo ba. Alwala ya zo ya fice bai bi ta kansu ba. Su Abba ma duk sun tafi masallaci. Gidan ya rage daga ita Akilar, Asif, Rimsha sai kuma Jahan. Har lokacin tana kwance da kanta a saman ƙirjinsa. Kamar daga sama ta fara jin shashshekar kukansa, dama ya suma ne yana kuka, da haka sai ya tashi da kuka. A hankali kukan take fita da kaɗan da kaɗan yana ƙaruwa. Ɗago kanta daga ƙirjinsa ta yi tana ambatar sunansa amma bai kula ta ba. Sai shashshekar kuka yake yana yin wani abu kamar shakuwa. Ta jima tana ambatar sunansa kafin nan ya tsaya da kukan. Da alama ya ji muryarta ne yasa ya yi wannan shiru yana sauraron. Mayar da kanta saman ƙirjin nasa ta yi tana faɗin, My heartbeat, ka daina kuka ka buɗe idanunka kaji, ai yanzu kam gani na zo. A hankali ya waro idanun nasa waje, idanun nasa sun yi jawur da su alamar yana cikin ciwo. Bar san ya buɗe ba, ta ɗan kifa kai a saman ƙirjinsa tana surutu. Zuba mata ido yayi babu kyafta, ganin abin da yake kamar a mafarki. Ɗakin Lion ya fara bi da kallo don ya tabbatar da inda yake. A hankali ya sanya hannu ya zame oxygen da ke hancinsa. Numfashin nasa yanzu ya daidaita. Hannu ya ɗora saman kanta don ya tabbatar ba gizo take mishi ba. Da sauri ta ɗago jin saukar hannunsa a kanta. Ganin ya buɗe idanu ne ya sa ta miƙe zaune gaba ɗaya tana kallon shi. Shi ma kallonta yake babu ƙyafta. Shigowar Arif ne ya sanya ita ta miƙe ta koma saman bedside drawer ta zauna tare da kawar da kallonta daga kansa zuwa ƙasa. Tana mugun jin kunyar triplet ɗinsa. Su kuma bata san ba san menene ma kunya ba, ba san hanyar ta ba ma sam. Shi kuwa har lokacin idanunsa yana kanta. Saman bed ɗin Arif ya hau yana faɗin, sarkin shagwaɓa sarkin kuka. Yanzu ma daga farfaɗowa sai da kai ko? To yanzu dai ka ƙara girma ka zama family man. Sai ka daina wannan tsiyar taka. Kallon gefen ido ya wurga Arif ɗin calmly ya ce, ni har gobe autan daddy ne kuma pleasure ɗin triplet sannan heartbeat ɗin su Uncle T. Don haka babu ruwanka da ni. Au lallai ka warke. To sai ka tashi ka bar mana ɗaki. Kuka ya saka musu yana turo baki. Au haka ne our pleasure, to ya isa a ɗan auta ba sai ka zuba min sabon shagwaɓa ba. In na san da ka suman nan wani sabon salo ka zo da shi. Wallahi bari Lion ya zo sai ya rama min. Sai dai ya rame maka ba dai ya rama ma ba. Kuka ya sake sakawa. Hakan kuma yayi daidai da shigowar Lion. Har zuwa bakin gadon yayi yana kallon Arif da ke faman sauka. Dan gashin kansa yayi calmly ya ce, me ka yi mishi? A shagwaɓe Asif ɗin ya ce, Lion zagi na yayi ta yi. Ita dai Akila ta buɗe baki tana kallon ƙauna irin na triplet. Suna son junansu. Jiya da suke wasa da raha tsakaninsu wani ban sha'awa. Wani idan zaka kashe shi ma ce maka zai yi Lion kurma ne. Dan ba su taɓa jin yayi magana ba, amma kana shiga ɗaki ka same shi da triplet abin ba a magana. Me zan yi mishi in rama maka? Ya faɗa yana ƙara jan gashin Arif ɗin da ƙarfi. Ni wallahi Lion saboda kai zan datsa wannan gashin duka.
Ka takura wa kaina haka kawai, amma kuma na ga alamar my baby tana son gashin, ba zan yanke ba, cewar Arif. Shi dai Asif lallaɓa yayi, da ƙyar ya miƙe zaune, ya zuba Akila idanu yana kallon ta. "My pleasure, ka faɗa mini me zan yi mishi?" Lion ya tambaya yana ƙoƙarin cirewa Arif ɗin wani ɗan abu da ya kalla a jikin gashinsa. Rintsa ido Akila ta yi ƙasa ƙasa ta yi mishi alama da ya ce a saki Arif don yana jin zafin gashinsa da Lion ɗin ya kama. Gashi sai faman ciza leɓɓa yake yi. "Lion, zuwa da safe sai ka bashi punishment mai kyau," cewar Asif. Ya yi magana yana watsawa Arif ɗin harara. "Baby ta ce ido na kamar bal. To ga mai idon bal nan ta zo ta gani, ni ba idanunka Asif kamar wani ƙwan lantarki," cewar Arif da ake riƙe da gashinsa ba a saki ba, amma yana sake neman wani tsokanan saboda ya saba tsokanar Asif ɗin. Sake shi Lion ɗin yayi tare da zama a gefen Asif ɗin yana ƙare mishi kallo. "How are you feeling now?" Ya tambaya yana dawo da kallonsa kan Arif. Hayewa gadon Arif ɗin yayi tare da sanya hannunsa a saman kan Asif ɗin don ya ji zazzaɓin jikin nasa. Kwanto da kai Asif ɗin yayi a kafaɗan Lion, a shagwaɓe ya ce, "Heartbeat ta zo, na daina jin ciwo ai." Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsun hannunta, shi kuma Arif kallonta yayi kafin ya ce, "Kina ji na?" Ɗago kai ta yi suka haɗa idanu kafin ta ɗan kawar da kai gefe. Ta ce mishi eh, tana jin sa. "Asif shine farin cikin mu, shine komai namu. Muna ƙaunarsa fiye da yadda muke ƙaunar kanmu. Kin ga ya nuna yana son ki sosai, ke ma na san kina son shi. To za mu baki amanarsa. Ki kula mana da shi sosai, kada ki bari ya ji ɓacin rai. Kin ga mu ma ba mu barin ɓacin rai ya samu waje a zuciyarsa. Kullum yana yawan bani labarin irin farin cikin da ke sanya shi. To dan Allah ki ɗore a haka. Dukan mu haka da ke gani kafin mu zo Najeriya, babu wanda ya taɓa yarda da mace ta raɓe mu saboda muna ganin kuma cuta. Akan matan Najeriya muka fara sakewa da mace, saboda duk 'yan Najeriya wayanda muka yi alaka da su ba na banza, mutanen kirki ne. Hakan ne kuma yasa muka yarda da ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ko ina akwai na kirki. Kada ki yi breaking heart mu, ki riƙe wannan shaida da muka yi muku. Kin so Asif tun baki san waye shi ba, hakan ma ta sa Lion ya ɗaura muku aure dan mun san soyayyar gaskiya kike yi mishi. To dan Allah ku ci gaba a haka. Idan ya yi miki abin da bai yi miki daɗi ba, ki zo ki same ni ki sanar da ni. Shi ma idan kika yi mishi ba daidai ba, ya zo ya gaya min. Ni ne alƙali a tsakaninku. Sannan ki kula mana da kanki sosai, kin ji ko 'yar autar mu?" Dagowa ta yi tana mamakin ya ce mata 'yar autar su. "Kina mamaki ne? Ai ke yanzu autar mu ce tunda auta kika aura." Kwanto da kansa Asif yayi a saman cinyar Lion yana faɗin, "Lion, wai daga saka ɗora mu heartbeat?" Shafa kyakkyawar fuskarsa Lion yayi kafin ya ce, "Je ka yi wanka, ka yi sallah, ka zo ka ci abinci." Miƙewa yayi tare da rungumar Lion ɗin yana zuba mishi godiya. Sumbatarsa shi ma Lion ɗin yayi, suna jin tsantsar farin ciki tare da ƙaunar juna. "Asif, ka je ka yi wanka, ka zo ka kai matarka wajen parent ɗinta. Su za su ganta za su koma. Ni na tsayar da su, na ce sai sun ci abinci an kawo musu ita sun gaisa. So ka yi sauri," cewar Arif. Ya yi magana tare da miƙewa ya nufi waje. Miƙewa shi ma Lion ya yi tare da ɗaukar wayarsa ya shiga balcony don ya yi waya da daddynsa. Suna fita zuba mata idanu yana kallon yadda take aikin murza yatsun hannu. "So kike ki nemi magana da ni ko?" Ya faɗa with his full voice, babu shagwaɓa a cikinta. Dago kai ta suka zuba idanu. Har lokacin tana murza yatsun hannunta. Matsowa ya kusa da ita tare da kama hannun nata yana faɗin, "Wai ke me yasa kike son neman magana da ni ne? Sai ki ta murje min yatsuna ko? Bayan kuma kin san ni ya kamata na yi haka." Dan turo baki ta za ta yi magana Rumsha ta shigo cikin ɗakin bakin ta ɗauke da sallama. A tare suka amsa mata. Kusa da su ta zo ta tsaya tare da gaishe da Asif da jiki kafin ta ce, "Anty Akila, ya Arif ya ce ki zo mu je ɗaki na ki yi wanka ki shirya kafin ya Asif ya shirya, su Abba suna jiran ku." Sakin hannayen Akila ya yi tare da riƙo na Rumshar yana faɗin, "Me ya kumbura miki idanu a queen?" Dan murmushi ta yi kafin ta ce, "Kuka na yi ne da aka ce ka rasu." Dan rungumar ta yayi yana bata haƙuri, da yake shi bai san cewa Lion yana jin kishi idan suka yi hakan ba, shi yasa har yanzu bai daina rungumar ta ba. Arif dai ya daina bawan Allah dan ya karanci dan uwan nasa. "Mu je ko our queen?" cewar Akila. Ta miƙe zan su tafi, yayi maza ya saki Rumsha ya riƙo hannunta ɗaya yana faɗin, "Shine zaki tafi babu sumbata?" Kallon Rumsha Akila ta yi kafin ta dawo da kallonta kansa. Duk ya jefa su cikin kunya, shi ko a jikinsa, hankalinsa ma a kwance. "Anty Akila, idan kin fito wannan ɗakin, ɗakin da yake kallon wannan ɗin shine namu," cewar Rumsha ta kai ƙarshen magana tare da juya abinta don ba za ta iya tsayawa ba irin wannan kalamai na Asif. Ai sai Akila ɗin. Heartbeat ka sanya Rumsha jin kunya ta gudu. Janyo ta yi ta faɗa saman jikinsa yana faɗin, "Ke dai kika sanya ta ta gudu, ni babu ruwana. Yanzu dai a bani sumbata." Kallon balcony ɗin ta yi inda Lion yake kenan. Sumbatan kumatunta yayi yana faɗin, "Shi fa Lion babu ruwansa da mu, dan haka ki ma daina kula shi. Ko shekara zaki a cikin ɗakin sa wallahi ba lallai ya ɗago ya kalle ki ba ma. Da haka ni ki bani sumbata da ki daina wahalar min da kanki." "To rufe idanunka." Ba musu ya rufe. A kumatu ta manna mishi haɗaɗɗiyar sumbata tare da miƙa daga jikinsa ta nufi waje da sauri dan kada ma ya ce zai yi mata wani abin. Ƙayataccen murmushi ya sake yana binta da kallo har ta fita. Da na yi ajiyar zuciya ya sauke kafin ya miƙe da nufin ya shiga toilet. Wani jiri ne ta ɗebe sa ya faɗa saman gadon. Dafa kansa ya dan wani irin sara mishi da ya yi. Shiru ya kwanta na 'yan mintoci da ba su wuce 5 ba kafin ya sake ƙoƙarin miƙewa. Still akwai jirin sosai a tare da shi. Haƙura ya yi da miƙe ya zauna yana mayar da numfashi.
Bayan wasu mintoci ya kira Lion akan ya zo ya taimaka mishi ya shiga toilet, jiri sosai yake ji. Cikin nutsuwa ya shigo cikin ɗakin. Ya miƙe, bari ya gani, ya ce mishi. Miƙewa da zai ya sake yunƙurin faɗuwa saboda jiran. Ta da shi yana ƙare mishi kallo. Wata dai bai dawo normal ba har yanzu. Sai an kula da shi na musamman. Irin wannan yankar ƙauna da aka yi musu dole su yi rashin lafiya. Tallafa mishi ya zuwa toilet, da kansa ya haɗa mishi komai da komai. Daga ƙarshe ma sai ya ce bari ya yi mishi wankan. Da yake shi ma Asif ɗin sarkin shagwaɓa ne, sai ya ce okay. Can kuma ko mai Lion ɗin ya tuna, sai ya ce no, ya fasa yi mishi, yayi kawai da kansa. Turo baki yana faɗin shi fa ba zai iya ba, jikinsa da ciwo yake yi. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like.